الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina mana fatan alkhairi da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka, a wannan shekara mai alkhairi, cikin wannan wata na Ramadan. Yau muna 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 1 ga watan 3, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Muna gode masa, muna kuma roƙonsa ya yassare mana wannan ibada da za mu gabatar. Kafin shiga karatu, ba za mu gushe ba sai mun wa juna ta'aziyya bisa ga rasuwar babban jigo na wannan masallaci mai albarka. Yana ɗaya daga cikin kwamiti, sannan kuma yana ɗaya daga cikin jigo na wannan masallaci, mutum mai alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa zunubansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci abin da ya bari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata masa makwancinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa duk zunubansa da kurakuransa. A hakikanin gaskiya mun yi babban rashi wanda babu yadda za a misalta irin wannan rashin gaskiyar lamari. Wallahi da aka gaya mu wannan labarin, gaba ɗaya jikina haka nau ne kwata-kwata, gaba ɗaya na rasa abin da zai mun daɗi. Mun je makaranta ma ana lacca ma, amma wallahi ba na ji, wallahi ba na ji. Mutum ne mai alkhairi, kowa ya san shi. Tun da nake a wannan wurin shekara 13, ban taɓa jin wani ya ce Alhaji Haruna Sa'id ya masa wani abu, ko kuma ya yi fushi da shi, ko kuma sun samu saɓani, ko kuma yana jin haushinsa, ko ya masa wani abu, ko kuma ya yi wani abu rashin kirki. Wallahi ban taɓa ji ba. In ka haɗu da shi, in kai ƙarami ne a gurinsa ma, za ga yana ƙoƙarin ya rusuna ku gaisa saboda girmamawa. Duk wanda ya haɗu da shi, girmamawa ce kawai tare da shi. A hakikanin gaskiya, shi kam ba ma tausaya masa wurin tafiya wurin mahaliccinsa a bisa abubuwa da Musulunci ya ce mu duba a kan duk wanda ya mutu. Alkhairi ba wanda baya yi. Alkhairi na aljihu da na mu'amala da na hannu da komai da komai, ba inda baya yi. Aikin addini, riƙe sunna a wurin bawan Allah nan, Allah ta'ala kaɗai ya sani. To ba mu da wata shaida a gare shi sai shaidan fatan alkhairi. Wannan su ne irinsu da Allah ta'ala yake cewa la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Irinsu ne. Wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata a yi koyi da su mala. Yana ɗaya daga cikin mutanen da za a yi koyi da su. Duk abin da bai gane ba addini sai ya yi tambaya. Fatawoyin da ya mun a rayuwa ban ma san iyakarsu ba. Wani lokacin ma in na ji fatawarsa, wani lokacin har sai na razana, saboda na san yana da basira, yana da ilimi.
Saboda in zai yi wani abu sai ya tattaro hujjoji da bayanai, saboda ni muna zama da shi. Sannan kuma idan muka duba gidansa, iyalansa, nan ma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tsare masa. Yanzu mu duba babban ɗansa Salim. Salim da kuke gani muna zama da shi anan ana ta wannan. Yanzu Salim mun sauke littattafai da shi sun fi 10 fa, a sirrance ba wanda ya sani. Don rana Asabar sai ya je, don rana Asabar. Kuma idan za mu yi karatu da shi, karatu ne na wanda ya san karatu, wani lokacin sai ya ɗauki shafi kamar 10 ko fiye da haka. Kuma gaba ɗaya idan na masa tambaya akan abin, gaba ɗaya ya fahimci abin. Littattafan nahawu mun yi na ɗaya har zuwa na shida, na sarfu mun yi na ɗaya har zuwa na uku, tajawidi mun yi littattafai uku, ajrumiya na nahawu mun yi da shi, hadisai mun yi kala uku da shi, sannan fiqihu shi ma mun taɓa da shi, mun yi littafi guda biyu, da sauran wasu littattafan ma da ba zan iya tunawa ba. To kaga wannan ma kasbi ɗin shi alajin ne, abinda hannunsa ya aiwatar ne. Wannan shi ne a cikin Alkur'ani ake cewa bima kasabat aidihim, abinda hannayen suka aikata. Abinda hannunka ya aikata yana ɗaya daga cikin 'ya'yanka. To shi yasa nake cewa wannan ya zama abin koyi a wurinmu. Ba abin da za mu ce sai abin da Allah ta'ala ya yarda da shi. Muna fata Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya karɓi bakuncinsa. Mu kuma da muke rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala mu ma kyautata tamu. Sannan gashi kuma mun sani ya mutu ranar Juma'a. Kuma ranar Juma'an nan a ka'idance wannan ranar akwai watan Ramadan ba. Shi fa ya rasu cikin watan Ramadan ne, saboda ranar Juma'a akwai watan, watan yana nan ya kama, sai dai ido ne bai gan shi ba, amma da zarar rana ta abin nan ta faɗi za a ga watan. Kuma ka'ida dama wata yana kwana 28 ne ya kare, to kaga wancan ya riga ya kare. Idan kuma wancan ya kare ba za a ce babu wata ba, akwai wata, ko da wani rana akwai wata. To wancan kwana 28 ya riga ya kare, to sai wanne? Ramadan ne. A cikin Ramadan ya mutu kuma ranar Juma'a. Allah subhanahu wataala gafarta masa, Allah ya yafe masa. Kai tsaye za mu shiga wannan tafsiri na bana insha Allah, kamar yadda muka saba tafsiri da muka yi muna bibiyar tafsirin malamai, musamman Imam Ibn Kasir da At-Tantawi da Imam al-Baghawi da kuma Imam al-Qurtubi, wani lokacin kuma leɓa Jariru Tabari idan abin da ya kai. Da haka har yanzu dai akan wannan tsarin muke. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya riko da hannayenmu, Allah subhanahu wata'ala ba mu sabati gaba ɗaya, da ni da zan da alaramma da zai karanto, da ni da zan fassara, da ku da za ku saurara. Na roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ba mu juriya, mu jure akan wannan ibada da muka ɗaukan makanmu na tafsirin Alƙur'ani. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin wanda zai gafarta wannan wata mai albarka. A cikin karatun sati-sati da muke gabatarwa, satin da ya gabata lokacin da muka kulle tafsiri na mako-mako, mun tsaya akan aya ta 262 daidai. Yau da ikon Allah za mu ɗora kan aya ta 263. Ya kamata wannan ayar a ranar ya kamata mu karanta ta, to sai kuma Allah ta'ala bai kaddara wa ta sha'una illa in sha Allah. Za mu fara kan wannan aya ta qaulun ma'ruf. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Na'am. Wannan aya cikon ayoyin da suka gabata ne, ko kuma dai da yake ayoyin suna bibiyar juna, ayoyin da suke zuwa gaba ma su ma dai Duka ayoyi nan da suke bayani akan abin da ya shafi sadaka. A nan ayar da ta gabata, Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu domin ɗaukaka kalmar Allah ko don Allah, sannan ba sa bibiyan wannan sadakan ko kyautan ko zakkan da suka yi da alman, ba sa bibiyar sada gori ko cutarwa, duka ba sa yin wannan. Idan suka bayar, sun bayar. In sun bayar, sun bayar kawai, shi kenan. Yanzu kamar wannan bawan Allah, ka san wani lokacin bayan Allah ba sa son a faɗi alkhairinsu suna nan, amma idan ba sa nan yana da kyau a faɗa. Bawan Allah nan, wannan ayoyin duka suna nuna masa ire-irensu. Na ji daɗi aka ce wannan ayoyin za mu fassara, kuma ga wannan abun ya faru. Ko da yaushe yana tsaye farkon Ramadan, duk Ramadan da ake yi, ban taɓa ganin Ramadan da ya zo ba farkon Ramadan bai ce malam gashi aje a sayi wani abu, a saya iyali wani abu kafin a fara tafsiri. Babu wannan wata, wallahi babu shi. Shi yasa na ce jigo ne a cikin wannan masallaci. Kun ga ba ƙaramin rashin kai ba. To Allah ta'ala ya ce wanda suke bayar da dukiyoyinsu kuma ba sa bibiya da mai alman wal aza, gori da cutarwa. To shi yasa anan Allah ta'ala sai ya kawo wannan sai ce qaulun ma'ruf khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kai ka sani zance wanda shari'a ta yadda da shi khairun, shi yafi alkhairi game da me? Sadaqatin yatba'uha adha, akan sadakar da zaka bayar ka bibiye ta da cutarwa, kai gori ka cutar. Wallahu ghaniyun halim. Sani Allah subhanahu wata'ala mawadaci ne ko mai sanyin hali ne, shi Allah mai tausaya mutane, halim. A nan za mu ga Allah ta'ala ƙarshen wannan ayar ya kawo wallahu ganiyyun hamid. To me ya kawo wannan magana cewa ganiyun shi mawadaci ne? Duk bayarwar da za ka yi, kai mai bayarwa ka sani baka kai Allah ba. Kuma duk tausayinka ka tausaya wani, ka miƙa masa wani abu da zai amfani da shi, to baka kai Allah ba. To shi yasa sai Allah ta'ala ce wallahu ganiyun. Duk kyautarka, duk bayarwarka cikin me? Cikin littafin Allah ne subhanahu wata'ala, ba yinka bane ba kai ma. Da haka Allah ta'ala shine mai kyauta, sannan kuma shine mai tausayi. To amma yana son su ba mutane su rinka koyi da irin wannan, cewa ka bayar da sadaka ko ka bayar da kyauta, ka yi wa wannan mutumin da ka ba shi gori, ko kuma wato ka faɗi wasu maganganu da za su cutar da shi. To Allah ta'ala ce ka faɗi magana mai kyau ma ya fi wannan. Misali, mutum ne ya zo ya tambaye ka, ya roƙe ka, ya ce wani da Allah na shiga matsala, ba ni kaza, sai ka ɗauko ka bashi. Sai kuma aka je cikin mutane ka ce jiya wani ma nan ya zo na bashi kuma yana ji. To wani shine almanu da cutarwa. Amma lokacin da ya zo kana da shi ɗin ma, sai ka ce dan Allah yi haƙuri. To kaga wannan kalmar da kace dan Allah yi haƙuri, kuma kana da shi baka bada ba fa, cewa yi haƙuri ne ya fi alkhairi game da ka bashi ko da miliyan 10 za ka bashi, sannan kuma ka je cikin jama'a ka ce na ba wa ne kaza. To gara ma baka bashi ba, ka ce yayi haƙuri, kaulun ma'ruf. Sai dai me, muna cikin wani zamani da mabarata suka lalata al'amura. Lokacin da Alkur'ani yake sauka, mutane ne masu gaskiya, mutane ne ba sa ƙarya. Amma mutanen yanzu kafin zuwa Ramadan ɗin nan da kwana da sati ɗaya, a masallacinmu na nan sai da muka kama mutum wajen biyar Mutum zai zo ya ce bai da komai, bai kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. To amma da yake mu mun ɗauki wani mataki, idan ka zo ka ce gashi matsala ce ko tafiya ko kaza ko kaza ko kaza, to za mu tara kuɗi, za a tara maka kuɗi, amma fa me, sai mun bibiyi al'amarin, sai mun bibiyi al'amarin. Idan mun ga da gaske kake, to shikenan. Musamman shi wannan mai gidan da ya ji an ce wani matafiyi ya zo cikin matsala, zai ce a je a bibiye shi, inda gaske yake zai biya masa kuɗin moto da kuɗin abinci da kuɗin komai har ya je gida, a zo a karɓa a hannunsa. Kuɗin da aka tara, in an ga dama a bashi, in an ga dama kuma a ajiye wa masallaci, haka ake yi. To kafin sati ɗaya da Ramadan sai da muka kama mutum biyar. Kowa sai an zo kan gabar da za a bincike sai ya gudu dukkansu. Akwai wani ma da ya zo ya gabatar da kansa, yana yawo da wasu 'yan takardu, wai ko da an CVs ɗinsa ne za a ɗauke shi aiki. Ya ce kuma shi ka'idar wannan neman taimakon nasa yana ba da nambar waya, sai ya ba da nambar waya, in aka tara kuɗi sai a kira shi ya zo ya karɓa. Kaga daga jin wannan menene dan Allah, mutum mabaraci zai ce wai zai ba da namba, wai an tara kuɗin, wai a kira shi wai ya zo ya karɓa. Ka ji dan Allah. Wani ɗaya yake da mabaratan nan wanda suke yawo da POS. Kaga almajiri yana yawo da POS lokacin da aka yi cashless. To irin wa'annan mabaratan su suka lalata abubuwa, amma aslan mai roƙo ya zo ya roƙo kuma tsakaninsa da Allah bai da shi, ko yana kan hanya, wannan Qur'ani ya halatta shi. Allah ta'ala ce wa masa'ila fala tanhar, wanda ya zo roƙo ko wabna sabil fala tanhar, ka ku kore su, ku gaya musu zance mai kyau. Idan ba ku da shi ku ce dan Allah kai haƙuri, ba mu da shi, da muna da shi za mu baka, kuma Allah ta'ala ya baka sa'a in ka je gaba ka samu. Wannan shine kaulin ma'ruf, abin da wannan aya take mana bayani. Amma ka ba mutum kuma ka ce ka ba shi, wannan shine Allah ta'ala yake hana mu, yake hana mu'minai. Da wannan abu duka gaba ɗaya mu'minai ne Allah ta'ala yake hana ba, ba kowa ba. Mumini kada yi irin wannan. Qaulun ma'rufun, zance mai kyau, khairun min sadaqatin, shi yafi alkhairi game da sadaka ko kyauta, yatba'uha adha, wanda ake bibiyar ta da cuta, kowane irin cuta, kowane irin nau'in cuta. Idan mutum ya ji kunya ka cutar da shi, idan mutum ya ji haushi ka cutar da shi, duka wannan cuta ne. Manna din shi ma yana shiga cikin mai aza, amma farkon aya can Allah ta'ala ya raba su, yake cewa thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan. To manna din zai iya shiga cikin azan. A cikin wannan ayar ba sai an maimaita almanna ba, almanna din ya shiga cikin mai azan, cutarwa ne. Wallahu ganiyyun halim, Allah mawadaci ne sannan kuma mai tausayi ne. Na'am, sai Allah ya ce mu gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس، كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، ومثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Na'am, wannan hanin da Allah ta'ala a cikin ayan da suka shuɗe, saboda girmansa da mahimmancinsa, sai da Allah ta'ala bibiye shi da misalai guda biyu manya-manya.
Wadda suka zo a cikin wannan ayoyin guda biyu da suke a gaba. Aya ta farko wanda an ya karanta yanzu, aya ta biyu ita ce ta kasanta wa masalul ladina yunfiquna amwalahum. Allah ta'ala sai da ya kawo manyan misalai guda biyu masu ƙarfi saboda wato muhimmancin wancan bayanin da ya yi. Domin dama shi al'amari, shi misali yana kawo nesa kusa ne. Idan aka maka wani bayanin baka gane ba, da an maka misali sai ka gane shi kai sai. Wani lokacin kuma misalin yana da wahala shi ba, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa tilkal amsal nadribuha lin nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Muna buga misalai a cikin Alqur'ani, amma ba kowa yake gane su ba sai wanda suke da ilimi. Ko wannan musassalan idan ka karanta su, ko da ka iya larabci, ka san meye larabci, ka karanta su, ba za ka fahimce su ba sai an maka tafsiri. Ubangiji subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku sake ku bata wato kyaututtuka ko sadaka da kuke yi, kar ku bata shi bil manni da gori, wal adha da cutarwa. Kada ku yadda ku yi haka. Kallazi, wannan shine misali, duk inda ga an ce kallazi, to Allah ta'ala abin da yake nufi kamasalul ladhi, to sai a cire masal din, sai a bar kafin din kawai ta isa. Kallazi, to ai kamasalul ladhi, kamar misalin wannan, yunfiqu malahu, yake ciyar da dukiyarsa, ri'a'an nas, dan mutane su gani. Ri'a'an nas, dan mutane su gani. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan mutum bai imani da Allah da ranar tashin kiyama ba. Wanda zai ciyar da dukiyarsa, Allah ta'ala ce bai imani da ranar lahira ba. Kwatankwacinsa kamar wanda bai imani da Allah ba kuma bai imani da ranar tashin kiyama ba. Kaga abun akwai wato wa'id mai ƙarfi a wurin nan. Fa masaluhu, Allah ce kwatankwacinsa, to an fito ma da abun fili. Fa masaluhu, kwatankwacinsa, misalinsa, ka masali, kamar misalin safwan. Idan aka ce safwan, dutse, dutse wanda yake da santsi, ba duwatsu ba wanda wato suke da ƙuraguzai ko wanda suke da gari-gari wanda za ga bishiyoyi suna fitowa a kansu, ba wa'annan ba. Santalin duwatsu, duwatsu wanda za ga suna ƙyalli kamar Zuma Rock ɗin nan, kamar su Aso Rock ɗin nan, gefe-gefen za ga a shafe suke, ba abin da yake fitowa, tsantsagwaron dutsen ne kawai. To shine safwan. Abin da ya sa ba asali ake kiransa safwan daga lafazin as-safa'a. As-safa'a shine tataccen abu wanda bai da komai. Tataccen abu shine as-safa'a. To shi yasa sai aka ce safwan. To fa masalu ka masali safwani, kai ka ce wato dutse wanda ya zanto halalin dutse wanda babu komai a kansa. Alaihi turabun, sai guguwa ta sahara ta ɗauko yashi lokacin da wato iskar sahara take tafiya, tana tafiya da yashi, to yashin zai iya zama akan wannan dutsen. Ko kai in kana dubawa wani lokacin sai ga saman kwano, mahaɗar kwano, sai ga ciyawa ta fito. Me ya kawo wannan ciyawar? Kai ka san babu yadda za a ciyawa ta fito tsakanin ƙarfe da ƙarfe. A'a, lokacin da ake iska, to idan iska ta ɗauko ƙasa sai ya zuba a wannan wuri, sai tana taruwa a hankali a hankali a wannan lunguna na zik. To idan ƙasa ta taru a wurin, to iskar dai ita dai take ɗauko kuma iri ta sake zuwa kuma ta zuba wannan irin a cikin wannan ƙasar. Da an yi ruwan sama sai ga tsiro ya fita a saman kwano. To wani iska ce take kawo wannan. Kun san iska dama ita take rarraba mai seed na iri wanda zai fita a ko'ina. In ba haka ba, me ya kai wani irin cikin jeji inda mutum baya zuwa? Wani irin kuma tsuntsaye ne suke tafe da shi. Wani irin tsuntsu ne zai ci daga nan, in ya ci ya tashi ya tafi wata ƙasa ko wani daji, in ya yi kashi, to wannan bishiyar sai ta fito a wurin. Haka Allah ta'ala ke rarrabawa.
Musamman wanda halittar da aka raina, wanda ba ta daraja a wajen mutane, kuma tana da muhimmanci sosai. Abin nan wannan, me sunan shi ma? Wannan tsuntsun da yake shan mangoro, jamage. Kaga jamage? Akwai wani malami da ya littafi akan jamage. Yawanci fruit ɗin da ake sha a duniya, jamage shine ke ɗaukan irin ya kai inda ba wannan fruit, ya kai musu a ƙasarsu farkon mayawa. To shi kuma jemage aikinsa kenan. Kaji aikinsa kenan. Kowace dabba da ka sani tana da amfani. To ba dabbobi kaɗai ba, hatta iska ita ma tana ɗaukan iri da ƙasa, sai ta je ta saka a wani wurin da bai kamata ba tsiro ya fito, sai ga tsiron ya fito. To haka nan wannan dutsen falale ne, bai da komai, sai iska ta ɗauko ƙasa sai ta shimfiɗa a kansa. Dan yawanci ba za mu iya gane wannan misalin ba, wanda yake cikin sahara shi ke gane wannan kai tsaye. Saboda shi Alkur'ani ana magana da Larabawa, kuma su Laraba dangin sahara ne, dangin duwatsu ne. Na tabbatar duk ayoyin da muke karanta, duk wanda bai je Jaziratul Arab ba, duk wanda bai je ba, ayoyin da muke karanta kawai yana ɗan jin su sama sama ne, sai ka je sannan ka tabbatar. Duk ayoyin da muke fassarawa, ban ga fassarar su ba, fassarar su wadihatan, sai da muka taso daga Madina zuwa Makka. Naga tun da muka taho duwatsu ne kawai, ba bishiya. Bishiya in dai bishiya da ka sani wa bishiya babu. In ka ga bishiya sai dai a cikin ƙauye, wani ɗan gari an shuka ta a ƙofar gida, amma a dajin duk gaba ɗaya duwatsu ne kawai. Ciyawa babu ko ɗaya, kawai duwatsu ne kawai suke fito. A madadin ciyawa take fitowa a nan ta yi kore, su can duwatsu ne suke fitowa, wurin ya yi baƙi kirin. To kaga su sun san me duwatsu. A cikin Alƙur'ani Allah ya ambaci duwatsu da yawa. To ashe mu ba za mu gane irin wannan ayoyin ba sai ka je inda suke. To shi wannan falalin dutsen, Allah ta'ala ce ka fasali safwan alaihi turab, a kansa akwai yashi. Wannan yashin sai damana ta zo, fa asabahu wabilun, sai ruwan sama mai yawa sai ya same shi, ya bi ta kansa. To yanzu idan ruwan sama ya bi ta kan yashin da aka ajiye shi a saman dutse, mun san dutse samansa ba wai flat ne ba, a'a, dole dutse an san shi da mai ƙubba, ya yi doro a sama. Da kaga wannan ƙasar dama ba wurin zamanta ba ne ba, dan dama iska ma za ta iya sake zuwa ta ɗauke ta. To amma me sai aka yi ruwa, ruwan kuma mamakon ruwa wanda ake kiran ruwa kamar da bakin ƙwarya, sai ya zuba akan wannan dutsen. To kana ganin wannan ƙasar za ta ragu? Ba za ta taɓa raguwa ba. Fa asabahu wabilun fatarakahu salda, sai ya bar wannan dutsen babu komai a cikinsa, babu komai a kansa, kamar yadda Allah halicci saldan, bi ma'ana tantani, kamar mutum ya aske kansa. To wannan abun Larabawa suna kiransa saldan, wato ya bar kansa ba gashi kwata-kwata, daga kan yana kyalle, to shine salda. To wannan dutsen sai aka bar shi salda. Allah ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da ikon kowane abu a bisa abin da suka aikata a duniya. Wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, da dai Allah ta'ala ba zai shiryar da mutane kafirai ba. Abin da yasa Allah ta'ala ya kawo wannan misalin, wato mumini ne ko kuma mutum ne yayi sadaka, to kamar yadda aka kawo wannan ƙasar aka ajiye ta saman dutse, to wannan ruwan da aka, Allah ya ce sai ruwan sama ya zo, to shine gorin da kai, gorin da kai da cutarwar da kai, to shi ne zai je tafi da wannan ƙasar. To shi gorin da kai da an je an tula maka ladanka an ajiye shi, to sai kai gori, sai kawa wannan mutumin gorin, sai a je shafe wannan ladan gaba ɗaya, duk gaba ɗaya. Idan sadakar a wannan lokaci ka ba da sadakan biliyan 10, ka kana da lada nawa ba a sani ba. To a wannan lokacin da ka yi gori gaba ɗaya, wannan ladan za a je a shafe shi. To shine Allah ya kwatanta ya ce wanda yake yin gori bayan ya yi sadaka, Kamar ƙasa ne akan dutse, falalin dutse, sai ruwan sama ya zo ya same shi, sai ya share wannan ƙasar gaba ɗayanta, sai ya bar dutsen yadda yake. To shi ma mutumin sai a bar shi kamar bai taɓa yin sadaka ba, kamar bai taɓa samun lada ba. To me amfanin wannan? Bai ta amfani. Shi yasa Allah ta'ala yake wato yake mana bayani filla filla mu fahimci ayoyin. Domin in ba haka babu yadda Allah ta'ala ya kawo musassare irin wannan ba. Saboda so yake kowa ya fahimci wannan abu. So ake ka fahimta kuma ka riƙe kuma ka ɗabbaka shi. Abin da ake so kenan. Duk inda ga Allah ta'ala na maimaita abu, to ana so a tabbaka shi ne. Baka kalli surorin da aka saukar da su a Makka, galibin su gaba ɗaya tauhidi ne. Su ake sai an tabbatar da tauhidi a ban ƙasa gaba ɗaya tukun. Sannan ma a san menene za a azumi farilla, za a yi kaza farilla, kaza farilla, a farlanta abubuwa, a haramta abubuwa, a haramta kaza, a haramta kaza. A tabbatar da tauhidi ya zauna. To shine Allah ta'ala yake so a nan, wato ya mana bayani filla filla mu gane, saboda kada mu fada cikin wancan asarar. Dan kada kana tunanin kayi sadaka wuri kaza, wuri kaza ka ba da kaza, wuri kaza ka ba da kaza, wuri kaza ka alheri, kana tunanin ladanka yana nan a lahira, sai ka je lahira sai ga babu komai, zero. To wannan ayoyin su ne suke razanarka dan ka shiga taitayinka. Kamar Allah ta'ala yake cewa kafirai a cikin suratul Furqan yake cewa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, sun gabatar da ayyuka nagartattu wanda suka aikata a duniya, suna zaton idan suka zo nan za su kwashi lada daga rabasa. Faja'alnahu, Allah ce sai muka maida wannan sadakar da zakar da kyautar da kyautata da suka yi haba'an mansura, kamar wato toka, kamar ƙura, abin da iska za ta tafi da shi kawai gaba ɗaya, saboda su kafirai ne. To duk wanda zai kyauta, zai sadaka, zai wani abu na alkhairi, kuma ka zo ka yi gori, to shi kenan baka da komai, ka sha wahalar banza, gara ma baka yi ba. Shi yasa Allah ta'ala ayar farko ya ce qaulun ma'ruf khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kuma yi bayani a wannan wurin. Allah ta'ala yake cewa la yaqdiruna ala shay'in, ba su da ikon samun komai akan wannan ladan da suke tunani. Ba nan yana tunanin man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha ba. Sannan kuma idan ma kyauta ne ko sadaka, ai ladan ma ya fi haka. Allah ta'ala ce yudha'ifu liman yasha'u, yana rukunya wanda ya ga dama sau adadin da shi Allah shi kaɗai san wannan adadin. To kaga wanda ya ba da kyautar misalin miliyan 1 yana da lada, idan dai kyautar nan dan Allah ya yi ta, to yana da ladan da ya kai mai, ba za a ce ma tiriliyon ba zai ɗauki adadin ladan ba, sai dai a nemi lissafin da yake gaba da mai tiriliyon, shi ne santiliyon ko, to sai dai amfani da santiliyon sannan a gano adadin yawan ladansa. To amma da zaran ya je ya yi gori guda ɗaya sai a rugurguza shi gaba ɗaya. To me amfani wannan asara kenan. To shine Allah ta'ala ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Mimma kasabu ai abin da suka bayar, suka aikata, suka yi, suka faɗa, duk kasabu ne. Allahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin kafirin. Da dai Allah ta'ala ba zai shiryar da kafirai ba. To kaga yanzu ko baka fahimci su wa'annan mutanen ba, yanzu ƙarshen aya ta gaya maka su yanzu su waye. Duk wanda ya wannan abun, to Allah ce ba zai shirye da kafiri ba. Kenan menene? Kai da kanka ka gane. Wanda yake sadaka yana gori kenan kafiri ne. Tunda Allah bai karɓi ayyukansa ba gaba ɗaya, sun ruguje. Allah ya kiyaye mu. Sai misali na gaba.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Na'am, to sai Allah ta'ala ce wa masalul ladzina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah. Sannan kuma Allah ta'ala zai buga mana misali kishiyar wa'ancan, kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ibtigha'a mardatillah, domin neman yardar Allah ba don su yi gori ba. Allah ka sanya mu a cikin su. Wa tathbitan min anfusihim, domin tabbatar ma kawunansu da lada, ko domin tsarkake kawunansu, shine wa tathbitan min anfusihim. Allah ce to su ma ga misalinsu, ka masali janna, kai ka ce wata gona ce, bi rabawatin, wannan gonar wato gona ce wadda ta yi tudu haka, shi ne rabawa, wato gona wadda ke a tudu ba wadda ke a cikin rami ba, domin akwai bambanci. Hatta ko gida za ka gina, idan ka ga filaye guda biyu, wannan filin yana ɗan saman tudu kuma tudun na asali ne, wannan kuma yana cikin rami, to kar ka sai na rami, a sai na tudu, saboda ya fi sauƙin aiki, sannan kuma ba zai baka zafi ba lokacin zafi. Wani zai ce to ai yayi sama ya kusa da rana, a'a ba haka ba ne. Ita rana lokacin da kake yin sama kana ƙara sama kana rage jin zafinta. Ita rana kana yin sama kana rage jin zafinta, kana yin ƙasa kana ƙara jin zafinta. Ita haka rana take. Abin da yasa sinadarin ƙasa idan ya haɗu hasken rana to yana ba da zafi mai yawa, shi ke ba da zafi mai, idan hasken ya taɓa ƙasa to shi kuma sai ya ba da wani zafi na musamman. Ba ka gani idan rana ta faɗi, idan kuna so ku zauna a wani wurin ko ku kwanta, sai kun zuba ruwa ya huce, hucin ya rinka turarowa. Hatta ko da damana da kake gani, zafin ne da ke yawa yana ɗaya daga cikin mai lokacin da muke shan zafi muna ta kuka, to wallahi idan baka sha zafin nan ba to ba za ka samu ruwa ba. Ba zai yiwu ba a ce an doge da sanyi kuma ruwan sama ya zo, bai zuwa. Sai an samu zafi, sai an samar da zafi, an ƙona ƙasa sosai ta ƙonu. Idan ta ƙonu sosai sai ta fara fitar da turiri. Sannan komi haka nan kogi shi ba ya sha rana sosai ya fitar da turiri, sannan a samar da mai ruwa. To haka abin yake. To wannan gonar Allah ce birabawa, yana tudu, asaba hawa bilun, sai ruwa mai yawa ya same shi, shine wabilun. Fa'atat ukulaha dhifai, sai ya bayar da wato ukulaha, duk abin da aka shuka, shine abincin da aka shuka kowane iri ne, dhifai ne sau biyu, a shuka wannan a girbe, a sake shuka wani, sannan kuma a sake girbewa, kuma kowanne zai nagarta yadda ake so. Shine fa'atat ukulaha dhifayn. Fa in lam yusibha wabilun, amma idan ruwan sama mai yawa bai same ta ba, fatal, duk da haka za ta ba da, duk da haka za ta bayar da kayan gona, amma ba za ta ba da dhifaini ba. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah a bisa abin da kuke aikatawa yana kallon kowa. To a nan wannan misalin Allah ta'ala ya kwatanta wato wanda yake ba da sadaka dan Allah bai cutar da kowa. To yadda ka san gona wanda ke saman tudu, idan ruwa sama ya same ta da yawa za ta ba da damana guda biyu. Idan kuma ruwan ya yi karanci a wannan shekarar, ka san wasu gonaki idan ruwan sama ya karanci ba za su ba da komai ba.
To amma ita wannan gonar, ko da ruwan sama kaɗan aka samu, sai ta bayar da amfani, kuma amfanin ingantacce wanda zai nuna sosai. To shi mumini wanda yake sadaka don Allah baya gori. Idan ya ba da da yawa, Allah ya ruɓanya masa ladan. Idan ya ba da kaɗan ma, Allah ya bashi ladan. Abin da ake nufi kenan. Saɓanin me wancan wanda yake bayarwa sannan kuma ya gori, wancan kamar sali safwan alaihi turab fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna mimma kasabu Allahu ganiyun halim. To wannan kishiyar wancan ne. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardati llahi wa tathbitan min anfusihim kamasali jannatin. Nan aka ce jannatin bi rabwa, gona. Me yasa aka kira ta da janna? Gona tana da sunaye kamar guda uku: akwai janna, akwai hadika, akwai albustan. Galibi mutane sun san da gona a ce bustan, saboda ya zo a farkon littafin mai Nahawul Wadih, albustanu jamilun, yawanci kowa ya san wannan. To amma me janna ita ce gona mafi tsada a duk gonakin duniya. Ita janna da damana za a samu alkhairi, da rani za a samu alkhairi, amma shi bustan da damana ne kawai ake samu, in rani ya zo ba za a samu komai ba. Sannan kuma hada'ik ko hadika, hadika wasu sun fassara shi akan gonar da za ka je ka killace ka yi noman kifi, noman kaji, noman kaza, noman kaza, noman kaza, wannan hadika ne. Amma janna kuma ta samu suna ne akan me? Wato idan gonar bishiyoyi sun yawa a cikinta, sun lulluɓe samanta, kamar misali idan kai ka bi ta samanta ko da a jirgi haka, to ba za ka ga ƙasar ba, bishiyoyin sun lulluɓe ƙasar, to shine janna. Abinda duk aljanna ma da ake kiranta aljanna, wato bishiyoyin da ke cikin aljanna, wato sun idan da za a hau sama ta saman aljanna, to ba za a ga ƙasar aljanna din ba, saboda wannan bishiyoyin sun lulluɓe sama. To shi yasa ake kiranta janna. Shi ma aljan, abin da yasa ake kiransa aljin din kenan, saboda mi ba a ganin shi. Duk abin da ba a gani to janna kenan. Kaga kisar Annabi Ibrahim, falamma janna alaihi layl, lokacin da dare ya lulluɓe ba a ganin komai, shine janna. To ana aka ɗauko sunan gaba ɗaya, gonar da bishiyoyi suka lulluɓe samanta, to shine janna. Ka san tafi kowanne daɗi. Gonar da akwai bishiyoyi a cikinta ta fi kowace gona daɗi, saboda da damana za ta bayar, da rani za ta bayar. Musamman gonaki irin na Larabawa, wanda tsakankanin gonakin gaba ɗaya shimfiɗa mai dabinai. Nan sun shuka, da damana sun kwashe dabino, kuma gashi nan shi ma ya ba irin dabinon mu ba, dabino dabino. Dabino mai sunan dabino wanda ake kira har da rutab da wane ne da wane ne, ba irin kauɗa ba nan namu, a wanda ya amsa sunansa dabino. Kaga wani ana kiransa sukkar, wani ajuwa, wani kaza, ga suna rutab. Domin shi dabino, kamar yadda Laraba suke faɗa, nau'insa ya fi 300, adadin nau'insa ya fi 300, suna nan da yawa. To irin wannan dabinan wanda za ka cika ƙoshi ka sha ruwa, ba irin dabino wannan ake sai da mana ba, kana tauna kana rufe ido, ka sake ma haƙorinka sai ya yi ciwo. Wadda ke mun ji an ce Saudiya ta babu dabino, amma ba mu gan shi ba har yanzu. Ko an yi irin na tsohuwar minista ne? Zan shekara 4 da suka gabata an taɓa ba Najeriya dabino da Saudiya tireloli da aka kawo su, daga aka sauke su a Maiduguri, daga nan wayan ina suka shiga Allahu alam. Dukka sai dai kawai ake ganin su a cikin kasuwanni ɗaya ana ta saidawa. To wannan karon ma Muna tabbacin Saudiya ta turo dabino, amma har yanzu ba mu gan shi ba, amma muna fata mu gan shi. Eh, ba ma fata irin wancan, muna fata mu gan shi a rarraba, ko da ba mu samu ba dai wasu samu. Wannan shine dabino. Su gonakinsu akwai dabinai da yawa a ciki. To kaga idan aka cire kayan damana sai dabino kuma ya zo. Dabino kuma ba ƙaramin abu ba ne ba, domin kusan ma ya fi komai tsada, ya fi komai kawo kuɗi. In kana so ka ga dabino, ka tafi nan Jigawa Dutse ma za ka ga dabino yadda suke. Kai wannan net ɗin da muke sa wa sauro, su a can a Jigawa na je na gani dabinon gaba ɗaya idan ta ba da huda, su ‘ya'yan suka fito, sai a sa wannan net ɗin gaba ɗaya, sai a lulluɓe su, sai a ɗaure shi, shikenan sai sun nuna. Kaga tsuntsaye ba za su bata ba, wasu ƙwari ba za su bata ba, kuma ba zai rinka faɗowa ba ƙasa, yana taɓa ƙasa ba. A'a, in ma ya faɗo a cikin wannan net ɗin zai faɗa. To haka suke musu. To don haka sai Allah ta'ala ce aka kira wannan gona da jannatun bi rabwa, gona wanda ke saman tudu, saboda ta fi ba da komai, saboda duk iskar da ta taho sai ta bi me, sai ta bi har ƙarƙashin wato abubuwan da aka shuka. Saɓanin gonar da take cikin rami, idan iska ta taho za ta iya bin sama, sai dai sauran iska ta rinka faɗawa ƙasa. Da ko kai ne in kana da gida wanda yake da bene, in ka kwa a cikin zafi, in ka kwana a ƙasa daga kwana a sama, za ka san bambanci. In ka kwana a sama ba sauro, iska mai daɗi, babu zafi. In ka kwana a ƙasa akwai sauro, babu iska, ga zafi. To kaga me, sai dai akwai bambanci. Ita sama rahama ce, eh, rahama ce ita sama. To shi yasa aka kira ta wato da janna. To shi ma wannan misalin mun fahimce shi, wato mutum dai wanda yake bayarwa ba tare da yin gori ba, to ladansa yana nan a jibge. Saɓanin wancan yana tunanin ya bayar da sadaka da zakka da kyauta da kyautatawa, yana tunanin zai samu ladansa, to sai ya zanto me kamar ƙasar da aka ajiye a saman dutse, ruwa zuwa kwashe gaba ɗaya, bai da komai, la yaqdiruna ala shay'in. Wannan kuma fa'atat ukulaha dhifain fa in lam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir. Na'am, sai aya ta gaba.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Na'am, to ita wannan ayar kamar tankaɗe da rairaya ne a bisa abubuwan da aka faɗa baya gaba ɗaya. Wato in ma akwai ɓurɓushin abin da baka gane ba, to wannan ayar za ta sa kuma ka gane ta idan aka baka ita a tafsirinta. Amma haka nan gundarinta baka isa ka gane ta, domin tana ɗaya daga cikin ayoyin da sahabbai wata rana suna zaune da Sayyidina Umar radiyallahu an ko anhum ajma'in. Sai aka karanta wannan ayar, Sayyidina Umar yake cewa wannan ayar wa ya san bayanin ta? Duka sahabbai suka ce Allahu a'lam. Sai Sayyidina Umar ya fushi, je ba haka nake so ku faɗa ba, ku faɗi wani abu da kuka fahimta a ciki. Sayyidina Umar da ya faɗi wannan, sahabbai ba wanda ya faɗi komai. Can sai Sayyidina Umar ya ga Abdullahi dan Mas'ud yana dan mutsu mutsu, a san shi dama.
Ya ce, ko kana da ta cewa? Su ɗan sosa kai dai. Ya ce, ka faɗa, karkare na kanka. Sai ya ce, ita wannan ayar wato tana bayani ne akan wato wani mutum. Bai kamata mu faɗi wannan ba, ya kamata mu fassara ayatu sannan mu kawo wancan bayanin. Allah ta'ala ce, ayawaddu ahadukum an takuna lahu janna, shin ɗayan ku yana so ya kasance yana da wata gona min nakhilin, ta dabinai masu tsada, tajri min tahtiha al-anhar, kuma a tsakankanin dabinan, sahun dabinon, a tsakankanin su akwai ƙoramu na ruwa suna gudana. Ka kenan mi ga dabino a sama, ƙoramu suna gudana a ƙasa, za a shuka su tumatir, su kaza, su kaza, su kaza, duka za su a noman rani. Allah ta'ala ce, lahu fiha min kulli samarat, yana da komai na nau'in mai kayan shuka a cikin wannan gonar, yana da komai a ciki, tunda yana da dabinai, su apple, su ayaba, su duk abin da ka sani, shinkafa, duk abin da ka sani za a shuka akwai shi a wannan gonar. Wa asabahu al-kibar, sai girma ya same shi, sai ya tsufa. Wa lahu dhurriya, kuma yana da yaya du'afa, ƙanana masu rauni, ko kuma yana da dangi dukansu masu rauni, duka gaba ɗaya suna dogaro ne a kansa, kuma shi ma yana dogaro da wannan gonar, kuma gonar akwai komai a cikinta. Duk gaba ɗaya wannan familin sun dogara ne da wannan gonar. Kamar a ce kai kana da wani babban kamfani, duk iyalanka gaba ɗaya da kai wannan kamfanin a cikinsa kuke ci, komai kuna yi a cikin wannan kamfanin, abin da ya sauwaƙe muku. To wannan gonar, fa asabaha isarun, sai jaura ta same shi. An san jaura ko? Isar wata iska ce mai ƙona amfanin gona. To sai ta sami wannan gonar. Allah ce, fihi narun, a cikin wannan iskar akwai wuta. Fahtaraqat, sai gonar gaba ɗaya ta ƙone, duk sai ta ƙone. Allah ce, kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, haka Allah yake bayyana muku ayoyi, la'allakum tatafakkarun, dan ku tintintini, dan ku tunani. Shi yasa Allah ta'ala ke gaya muku wannan ayoyin. Bari karanta wannan hadisin. Qala al-Bukhari inda tafsiri hadhihi al-aya, Imam al-Bukhari ya kawo tafsirin wannan ayar a cikin sahih nasa. Yace, haddathana Ibrahim bin Musa, haddathana Hisham wa huwa ibnu Yusuf, an ibn Jarij, a Jurayj kai, sami'tu Abdullah bin Abi Mulaika yuhaddisu an Ibn Abbas. Yace yaji wanda sahabi yana wato ba da labari game da Abdullahi dan Abbas. Wa sami'tu akhahu Aba Bakar bin Abi Mulaika yuhaddisu an Abdullahi bin Umair qala, yake cewa qala Umar bin Khattab radiyallahu anhu ajma'in yawman li ashabihi, wato wata rana sayyidina Umar yake ga wa sahabbansa, yake ce musu, fi man tarawna hadhihi al-aya nazalat, kuna ganin wannan ayar ta sauka akan waye? Aya waddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin, har zuwa ƙarshe. Qalu, sai suka ce, Allahu a'lam, Allah shi ne mafi sani. Fa ghadiba Umar, sai Umar ya fushi. Fa qala, sai ya ce, qulu na'lamu aw la na'lam, ku ce mun sani ko ba mu sani ba. Fa qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas yake ce, fi nafsi min shay'i, amma ni kam a cikin raina akwai wani abu, ya amirul mu'minin. Fa qala Umar, yake ce, ya ibn akhi, ya kai dan uwana, qul wala tahqiran wala tahqir nafsaka, ka faɗa ka kare na kanka. Fa qala Abdullah, fa qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas yake ce, duribat masalan li'amal, wannan ayat ta an buga misali ne game da aikin bawa. Sai na Umar ya ce, ayi amal, wani irin aiki ne wannan? Qala Ibnu Abbas, sai Abdullahi dan Abbas yake cewa, li amalin. Qala Umar, li rajulin ghaniyyin, Wato an buga misali kamar mutum ne mawadaci, ya amalu bi ta'atillahi, kuma yana bin Allah, yana ayyuka na da'a. Thumma ba'atha Allahu lahu shaytanan, sai Allah ta'ala turo masa shaytan. Jarrabawa kenan. Wannan shine jarrabawa da ba a so. Sai Allah turo masa shaytan, fa amala bil ma'asi, sai kuma ya sabo, hatta aghraqa a'malahu, har sai da duk ayyukansa gaba ɗaya suka durme, suka nutse gaba ɗaya. To kaga shine kamar wanda yake da gona. To wannan gonar sai aka siffanta ta da aiki, komai akwai, amma fa sabaha isarun fihi narun fa hataraqat, sai ta ƙone. Kuma dukansu gaba ɗaya da wannan gona suka dogara. To shi wannan mutumin mai aikin ta'a ya dogara ga aikin ladansa da ya aikata a baya, yana ganin in ya je lahira Allah ta'ala zai gafarta masa. A ka'idar ya bi Allah, a ka'idar duk haƙƙi ne akan bawa idan ya bi Allah, Allah ya bashi aljanna. Ko? To wannan bawan ya bi wannan ka'idar ne. To sai kuma me? Sai shaidan kuma ya laɓaɓo, fa azallahum shaitan din kenan. Fa azallahum shaitan, ai fa azallahu shaitan. Sai shaidan ya zo ya yaudare shi. Ya yaudare shi, sai wato da ya ciyar da wannan mutanen danginsa sai musu gori. Shikenan. Da ce shekara nawa nike ciyar da ku a cikin wannan gonar, kaza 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 kaza. Kaga shikenan, duk in shekara 20, in shekara 40 yayi yana ciyar da su, daga wannan kalmar gaba ɗaya ya rubuta wancan gaba ɗaya. Kamar yadda ka san wannan gonar an turo mata iska mai tsananin zafi, a cikinta akwai wuta ta ƙone ƙurmus. To haka nan ladansa da ya ciyar shekara 40, danginsa, iyalinsa gaba ɗaya, da ya zo ya musu gori guda ɗaya, ya rugurguza wannan. Haka nan wannan gonar daidai ɗaya cikin minti 20 ko cikin minti 5, 10, Allah ya turo wannan iskar ta kona wannan gonar gaba ɗaya. Kamar yadda wannan gidan na abin nan cikin suratul Haqqa inda Allah ta'ala ya mana bayani ko, su ma haka Allah ta'ala ya musu. Ashabul jannati ko idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, har zuwa ƙarshe. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbik. Nan ma Allah ta'ala sai ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbik, sai mai tawafi, mai kewaye, sai je kewaye wannan gonar, bi ma'ana iska da wuta a cikinta. Kamar yadda dai muka ga wannan iska da wuta yadda suka wa wannan a ƙasar America, musamman jihar California ko? To haka irin wannan iska tare da mai wuta take tafiya ƙona gonar gaba ɗaya. To haka wannan gorin da ya guda ɗaya kamar ya cinnawa ladansa gaba ɗaya wuta ne. Wannan shine wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Babu komai, duk ya lalace. To shine da ƙarshe sai Allah ta'ala ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Haka nan Allah yake muku bayani ayoyi filla filla. To kaga a nan Allah ce filla filla, amma idan aka barka da wannan ayar ba za ka taɓa gane ko menene ba. Za ka dai gane lallai an yi wani mutum mai gona, yana noma gonarsa ana cin abinci, sai ya tsufa, kuma yana bai yi sa'an haihuwa da wuri ba. ‘Ya'yansa ya haife su daga baya, bayan ya girma. Lokacin da zai tsufa su ko ba su girma balle su taimake shi. Yana da gona, suna takama da wannan gonar, ƙarfinsa ya ƙare, a wannan gonar kawai ake ci. Sai dare ɗaya kawai gonar gaba ɗaya ta ƙone ta lalace, shi kenan ka kurun us. Abinda za ka fahimta kenan. Amma kaga masanan tafsiri mai Abdullahi dan Abbas ya ce wannan misali ne akan aikin bawa, yana cikin aikin ta'a Sai Allah ya turo masa shaidan ya zuga shi, sai ya yi gori, kenan aiki ya lalace. Da haka ayoyin da muka karanta gaba ɗaya yau fa kan wannan bayani suke mana bayani. To kaga cikin watan Ramadan muke, mutane suna yawan sadaka, suna yawan zakka, suna yawan ayyuka nagartattu. Ba don haka kada ka yadda ka yi almannu a cikin me abin da za ka ba da. Sannan kuma kada ka yi riya a bisa ibada da kake, ko na azuminka, ko na ƙiyamun laili, ko na karatun Ƙur'ani, ko na salatin annabi, ko na azkar, ka zo kana labartawa, ai jiya raka'a kaza ne, jiya na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Kar ka yi wannan, kar ka yadda ka yi, musamman wannan wata. Duk abin da kai ka bar ma Allah kawai, ka fito kawai in mutane ana yi kawai kai gum. Domin ranar da muka yi lakca yana ɗaya daga cikin me aka ce mai azumi ya taƙaita zantuttuka, sai abin da zai amfane shi, zai amfani addini, shine kaɗai ya kamata ɗan adam yi, shine kaɗai. Amma ka zo kana labarta azumin ka, ka sha wahala, ba ka yi sahur ba, ba ka yi kaza ba, ka sha wahala, yau azumi kaza, yau kaza, yau kaza. A kar ka yi wannan, kar ka yi wannan, saboda yana tauye lada. Ba a ce wai za a hana ka ladan ka gaba ɗaya, yana tauyewa dai shi. Amma idan kai riya to ya lalace, idan kuma kai gori to shi ma ya lalace. Abubuwa guda biyu ne. Gori ana yin shi a bisa abin da kai wa wani, riya kuma abin da kai karan kanka kai tsakaninka da Allah, kuma ka zo kana labartawa. Da ka labarta kawai shi kenan, iya ladanka kenan. Ko an rubuta ladan za a goge shi, domin Allah ta'ala dama ya tabbatar yana gogewa, yana sharewa, kuma yana mayar da wani abu. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ilmul kitab. Ko Allah ta'ala da kansa ya faɗa, ya ce ni ina shafe abu kuma sannan ina tabbatar da wani abu. Za ka iya aikin zunubi, Allah sai in shafe shi gaba ɗaya, in maye shi da mai aikin lada. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Wanda suka yi ayyuka miyagu suka zo suka tuba, Allah ce yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Fefa su gaba ɗaya zunubai ne a rubuce, to kawai sai ya tuba taubatan nasuha, to kawai sai a goge, sai kuma a cika shi da lada. Wani kuma lada ne gaba ɗaya rubuce a cike, sai ya zo ya gori ko ya riya, sai a share gaba ɗaya, a madadin wannan lada sai a rubuta zunubi gaba ɗaya. Wannan ba shine annabi yake cewa, wata ya tara sahabbai yake cewa kun san waye matsiyaci? Sahabbai suke cewa waye, mun sani, wanda bai da ko sisi, wanda ba, wanda kaza, wanda kaza, wanda ka talaka, wane ne? Annabi ce ba ku san matsiyaci ba. Matsiyaci shine wanda zai aikin lada a duniya, sai je lahira ya yi riya, ya yi almanu, ya yi cuta, ya ci kuɗin mutane, ya zagi wane, duk a yi ta kwaso ladan ana ba su, ana da kwaso, sai ya zanto bai da kan dala. Manzon Allah ce wannan shine matsiyaci. To wannan ayan gaba ɗaya suna karantar da mu kada mu zanto matsiyatan lahira. Allah yana nuna mana kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Allah yana bayyana mana wannan ayoyin filla filla la'allakum tatafakkarun, dan ku yi tunani, ku yi tuntuntuni akan wannan abin da aka gaya muku. Ku aikata abin alkhairi, kar ku yi gori, kada ku yi riya, don abubuwa ne masu ɓata lada nan take cikin sekon ɗaya suna ɓata lada. Shi yasa kake ji hadisi ya tabbata, annabi yake cewa akwai wanda zai ta aikin alkhairi sai lokacin da zai mutu, tsakaninsa da mutuwa bai wuce minti ɗaya ba, kawai sai rikide ya kafurta. Haka nan kuma akwai wanda zai ta aikata zunubi sai ya zo mutuwa kawai sai ya rikide. Har aka kawo kissar wannan mutumin da ya Da ya kashe mutum 99, ya je tambaya, aka ce ba gafara, ba kaza, ba kaza. Ya ƙara shi ya cika na 100. Yadda aka bai hakura ba, ya nemi wani malamin, ce a ka tuba. Kaga yana tuba sai ya faɗi ya mutu. Kuma Annabi ya tabbatar da wannan mutumin ɗan aljanna ne. Amma akwai mutane da yawa suka rayu a rayuwarsu mutanen kirki ne, da ƙarshe kuma sai game shaidan ya zo ya yaudare su, lalace gaba da shi kenan. To Allah ta'ala ya kiyaye mu. Da gani sai mu dakata a nan ko? Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da ne kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mun da ni da ku gaba ɗaya. Ba za mu gushe ba dai muna tawassuli abin da muke karantawa daidai da azumin da muke da salloli da muke karɓaɓɓu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa Alhaji Haruna Sa'id, Allah masa rahma, Allah ji kansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci abin da ya bari. Domin wannan ita ce ka'ida, duk a cikinmu wanda ya rasu, to wanda suke a raye su masa addu'a, su masa fatan alkhairi. Domin abin da mutane suke furtawa bakuna, abin da mutane suke furta a bakuna, Allah yana tabbatar da shi. Saboda wata rana ana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka wuce da wata gawa, sai mutane suna cewa wannan mutumin banza ne, kaza kaza. Sai Annabi ce wajabat. Sai kuma wani lokacin aka zo aka wuce da wata gawa, sai mutane suka yi ta yaba, sai Annabi ce wajabat. Sahabbai suka ce, ah, rada an wuce da wani mutumin mara kirki ka ce wajabat, sannan kuma an wuce da na kirki yau ka ce wajabat, me kake nufi? Ya ce abin da nake nufi, abin da kuke faɗa ɗin wajabat, ya wajaba a kan mutumin. Abin da kuke faɗa na alkhairi, to Allah ta'ala ya yarda da bakunan naku, shi ɗin wancan mutum mutumin kirki ne, ya karɓe shi. Wanda kuma maƙwabtansa da wanda suke mu'amala da suke zaginsa, suke cewa ba mutumin kirki ba ne ba, an huta. To haka na a wurin Allah ma haka ne. Da haka mu rinka kyautata wa junanmu, in ɗayanmu ya mutu, mu rinka kyautata masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sare mana wannan azumi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi cikin ƙoshin lafiya, a cikin kwanciyar hankali da lafiya. Allah muna roƙonka ka yalwata mana arzikinmu da abincinmu ya Allah. Allah ka ba mu ƙarfin lafiya da za mu yi wannan azumin gaba ɗayansa, mu sha ko ɗaya ba ya Allah. Allah ka yassare mana wannan ibada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.